Bismillah Allah ‘yan uwa, ya rahimin zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba annaba haske buɗin rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Mai girma Wambai.
Allah ya taimake ka.
Yanzu nan saƙon da muka ce ma dan more je ya gaya maka da gaggawa, duk abin da kake yi ka yanke ka zo yanzu yanzu. Kuma gaskiya kana da biyayya, mun gode. Wambai, wani abu ne wanda ita so wanda mun yi zance da kai ka tuna ranar Juma'a.
Allah ya taimake ka. Haka yake.
Har ma kake gaya mun cewa sai na biya haraji in zan shiga gidanmu.
A tsarin da suka yi ba?
Da inda abubuwa. To yanzu abun ɓoye ya fito fili.
Sarari ma kuwa.
Daga wancan karan muna ta bincike muna ta bincike, Makama ma ashe ba bacci ike yi ba.
Na'am, shi ma yana nashi ƙoƙarin kenan.
La ilaha illallah. To yanzu dai ba nisa zan yi ba, Makama ne zai maka bayani yanda ya kamata ka ji ka gane da kanka a matsayinsa na ubanmu.
Yara da aka daka a cikin gidan masarauta ta birnin Dala.
Na'am. Yaran dai da aka doka na ƙwace su na ba ɗan moro su na ce kawo gidanka.
Su kuwa.
Na'am.
To baya ta haihu za a ce ko kuma dara ta ci gida.
To abin da zai baka mamaki a Wambai.
Allah ya taimake ka.
Wata dai mata ta taho daga masarautar Ɗanbare, ba ma fahimtar ta a maganganu saboda yawan kukanta.
Wai kafin wannan.
Tun
Ka gane wannan?
To kalli dai. Ka san me?
Ai wannan kayan sarki kenan ne.
Ka tabbata?
A'a. Ai wannan da hannuna na bawa sarki Okasha ya saka wa Yarima shi.
Na'am. Ina gurin a zaune baka manta ba.
Ai ba zan taɓa manta da irin waɗannan abubuwa.
To dama abin da yasa na ce Makama ya tambaye ka. So nake ka tabbatar shi ne ko kuma wani abu ne iri ɗaya da shi.
A'a, wannan shine hakika tunda da hannuna na bayar fa. Da hannuna.
To yanzu dai magana ita ce yaron nan da aka daka ba wani aka daka ba, Yarima aka yi wa wannan dukan lilis.
Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ɗan marigayi ƙanin mu sarki Ukasha.
Inna lillahi.
Jikan sarki Kinana. Kuma sarkin Dala mai jiran gado.
Ƙwarai kuwa.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Domin da ba dan abin Allah ya taƙaita ba da ta zo da ƙara kwana. To da ba wannan zancen ake ba a irin dukan da aka yi masa da yanayin da.
To ranka ya daɗe, waye ya karɓe shi? Ni fa na karɓe shi, ni na ga, ni ido na ya tarar da fa abin da ake nema.
Haba, jini ai jini ne.
Ni fa na tarar haba, ai biri ya kama da mutum.
Ko dai dama an san shi ne. Aka
Jini jini ne.
A san ana yin waɗannan abubuwan bila adadin, amma ko da na zo lokacin da abin yake faruwa sai da na ji zuciyata ta tsinke.
yi mai wannan dukan.
Na dinga jin wani irin abu yana min yawo a cikin zuciyata. Ashe kaga abin da yake a ƙasa ashe.
Sai da na yi masa kallo na tsanaki sai na ga wannan jinin wannan gidan ne.
Ai ni ma abin da zai baka mamaki, wallahi ina kallon yaron nan na ji ina ƙaunarsa.
To kaga
Abin da isa ban ce komai ba, so muke mu ji a wannan matsayi yake tukunna, tunda ita matar gaba ɗaya a ruɗe take, ga ta da hankalinta fa in ka ganta fes amma kamar bata da hankali.
To ga bayanan da suke a lokacin da ake dukan shi, ya ce ga abin da ya kawo shi, ba za ma fa saurara ba. Shi sa a san da ka dawo gari na gaya ma cewar gidan masarauta fa wai in za a shiga sai mutum ya je ya aje sallar na haraji.
A to kafin kai nisa.
Ai kaga rashin arzikin ya kai.
A na'am.
Shi isa a kullum nake gaya mana duk abin da aka zo maka da shi ka tsaya ka bincika wannan al'amarin daidai gwargwado saboda gudun kada a yi kitso da kwarkwata.
Gaskiya ne.
Yanzu irin wannan mai gari ya waya.
To yanzu a Wambai, maganar da muka yi da kai ta baya, ka je ka samu liman ɗin kun yi maganar?
Allah ya taimake. Na samu liman kuma an yi magana.
To shikenan. Yanzu ga ka, ga kuma ga mai girma Makama, kuma kaga shi ne wanda ya rage a matsayin ubanmu. Ga ni ina zaune, idan muka yanke shawara yanzu, shawara ta yanku.
Haka yake.
Ba za mu tafi gurin inna ba, saboda yanzu ita ma inna in ba mu taimaka mun lallaba ta ba, ba ma ringa yin abin da zai tare mata da hankali ba.
Ina Galadima,
Mai girma Makama, ina tare da kai.
ina Wambai.
Allah ya taimake ka.
To yanzu shawarar da ya kamata, wanne hanya ni ina ganin a samu hanyar da za a bi a gaya wa inna wannan al'amarin.
Ɗan Mori kuma an ganni kuma sai aka nuna ba a ganni ba za a wuce.
Ɗan Rimi, ba haka ba ne.
Tun da muka idar da sallah na gan ku kai da magatakarda. Ba ku sani ba dai ina bayan ku Ɗan Mori.
Eh, ai muna ɗan tattauna matsaloli na rayuwa. Ka san gidan namu yanda yake.
Eh, shi ganin Yarima shine matsalolin rayuwa kenan.
Ah, ban gane ba.
A'a, ai shi ne ce ganin Yarima ya bayyana shine matsalolin rayuwa da kuke tattauna Ɗan Mori.
Do Allah ɗan tsaya wani
Ɗan Mori bari ka ji in gaya ma, kifi na ganin ka mai jar koma. Duk abin da kuka tattauna kai da magatakarda, wallahi tallahi na ji ku, ni babu wani lulluɓin biri da zaka Ɗan Mori.
Kai Ɗan Rimi. Ni fa na san ka fa ka sani. Kar ta san kar ni.
To.
Ba fa irin rijiyar da za ka yi min faɗa Ɗan Rimi.
To.
A ina ka ji muna tattauna maganar Yarima?
To yanzu in na tafi ma na kai abin gaba ca ni da kai ka ban labari har gida ka zo ka samu ka ban labarin cewa an ga Yarima ya bayyana kuma kai da kanka ka je ka ɓoye shi. Yaron da ya zo yana ƙoƙarin ya kashe wa mai martaba sarki aure, na sa aka daka shi wata kan.
Ɗan Rimi, Ɗan Rimi, do Allah tsaya.
A Ɗan Mori, ai ka ce ban ji ba shikenan. In na fitar da zancen gaba za ka san ban ji ba Ɗan Mori.
Da Allah kai min rai.
To faɗa min me ya fito shikenan. Ka san a cikin labarin kaɗan na ji ban ji ragowar ba. Kuma Ɗan Mori, ai da kunne na na ji kana gaya wa magatakarda wannan yaron da na sa aka daka shi shine Yarima. Ka ɗauke shi ka kai shi gidan mai girma Wambai, daga nan aka ɗauke shi aka kai shi gidan makama aka zauna aka tattauna, a nan ta tabbata cewa wannan yaro shine Yariman birnin Dala da ya ɓata. Ko ba haka aka yi ba Ɗan Moro, za ka musa min ne akan wannan abin da kunne na jiye mun? Yadda ka san maciji ya ka rage Ɗan Mori.
Da Allah, da Allah, Ɗari Rimi, dan Allah Ɗari mu kai min rai.
A'a ba ai mazure, ai mazure kace za ka
Kana ji? To Allah, to annabi, ka yi haƙuri. Do Allah, Ɗari Rimi.
Dakata Ɗan Mori, dakata Ɗan Mori.
Na dakata.
Kuma shi magatakarda har yake tambaya ka ya aka gano wannan yaron shine Yarima, kake faɗa masa cewa ai matar da ta so ta fito da zanin da aka tsince shi a ciki da laya da sauran wasu hatimai da aka sassawa shi wannan yaron, a nan ne ta fallasa cewa shi ne Yarima, saboda akwai laya ta gado ta sarki Kinana a jikin shi wannan yaro Yarima, kuma ta tabbata wannan yaron shi ne Yarima. Ɗan Mori, me za ka ɓoye mu?
Ɗan Rimi.
Ɗan Mori.
Ka yi haƙuri.
Ha, ai mazure kace za ka mu Ɗan Mori.
Kana ji? Abin da ya sa na yi haka. Ɗan Rimi, ba na so a ji wannan maganar daga bakina ta fita.
Ah, kuma mu ne magana ta zo bakin mu Ɗan Mori, ai kawai ta tafi gaba. A mu ai ba rufa rufa ka san.
Allah ya taimake ka Ɗari Rimi.
To.
Manyan gidan nan ana tare da su daidai gwargwado, ana zama da su cikin
Kai dai kana tare da su, mu ba ƙaunar mu suke ba. Kai kana tare da manyan gidan, mu ba ƙaunar mu suke ba.
Yanzu dai do Allah wannan magana kar a ce daga bakina ta fito Ɗari Rimi.
A to ni dai zan fitar da ita. Kawai ba na ji ba?
A'a Ɗari Rimi.
Kawai zan je in auna kai labarin nan ma Ɗan Mori.
A yi haƙuri do Allah.
Akan me to ni me kam?
A dube ni.
Me kamun?
A dubi Allah.
Me kamun kake ba haƙuri Ɗan Mori?
Kar a fitar da maganar nan do Allah.
Ya za Allah yanka min baki Ɗan Mori, ina magana ni ba kurma ba bebe ba. Ka ce ba zan ba da labari mai daɗi irin wannan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shikenan Ɗan Mori. Na ga sai zufa kake kamar wanda ya haɗe kunama.
Eh wallahi Ɗari.
Na san dai ba ka so labarin nan mai girma sarki Khalil ya ji sa, saboda in ya ji akwai matsala.
Ba na son Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kai ma ba tsira za ka yi ba, kashe ka zai sa ai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To don haka ni ma ta kaina nake mafita nake nema.
Gaskiya ne. To.
Ba zai samu labarin nan ba, da ni za a yi rufa-rufar.
Masha
Ai da a baya abin da ya sa na ma haka ai barazana ce, na ga baka yi da ni wani ba.
Kai, na ji daɗi sosai.
Eh to ai shikenan.
Na ji daɗi.
To ai yanzu mu ƙarasa ko?
Na gode. Allah saka alkhairi.
Yawwa, mu ƙarasa.
Amma kada a gaya mata ta inda hankalinta zai tashi.
Wai, a nan fa gizo yake sakar.
To. Ta ne.
Waye zai gaya mata?
Shi ne abin da ya kamata a duba.
To Allah ya taimake ku. Me ma abin rufa rufa? Abun ɓoya riga ya fito fili.
Wambai.
Yaron nan barin kai ka.
Inna fa ba cikakken lafiya gare ta ba.
Aha. To wai me za a gaya ina? Inna an ga Yarima. Yariman nan kowa ya sani ba mutuwa ya ba, ɓata yi. A san da aka suka zo ɗin aka same su da dukkan idan ba Wannan abun da ka ɗauko na abun wuya da aka sama yaron nan, na tabbatar da hannuna na bayar. Idan ba a nan ba, ina za a same shi?
Abin da nake so in tuna muku,
Gaskiya.
Wa'annan ragowar holamomin da ake ɗauke da saƙonni a jikinsu, kowa dai ya san rubutun sarki Kinana.
Haka.
abin da nake so in tuna muku shine da zarar aka gaya wa inna wannan al'amari,
Ai da na kuma buɗe wannan.
Eh.
tambayar da za ta fara yi ko kuma abin da za ta fara so ta ji ko ta gani shine ina Yarima.
To.
Za a kai mata Yarima a wannan yanayin yarkace yarkace.
Ai duk a yanayin da yake misali, ai bayani shi zai fitar da komai. A to in tambaye ka, Allah ya taimake ka, me ma ya kamata a ɓoye? Lokacin da muke faɗa irin rashin ɗa'a da rashin arzikin da yake yi, ba gani ake mun ƙi goyon bayan shi ba?
A ina ma ta sani.
Menene dalilin da yasa ina ji ina gani duk ƙaunar da nake wa gidanmu, duk ƙaunar da nake wa ƴan uwana da al'ummar garinmu, irin abubuwan arziki da magabatanmu suka tafi suka bari, amma wannan ɗan mara arziki ya zo yake abubuwa na ƙazanta. Ina ji ina gani fa na hijira daga mahaifata fa, na koma Wudilawa fa na je na zauna.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kuma iyayenmu da matan sarki da aka tafi aka bari ba fa irin cin mutunci da cin kashin da ba ya musu ba fa.
Galadima,
A mai girma makama.
a samu hanyar da za a bi a gaya wa inna wadda ko da za a samu damuwa ta zama kaɗan ce damuwa ba mai yawa ba, saboda me? Saboda yanayin shekaru da kuma jikinta.
Ban ce maka a'a ba, ban tare numfashinka ba.
Yanzu abin da nake so da mu a nan gaba ɗaya, hatta da ita wannan baiwa Allah ta dai fahimci wasu abubuwan amma bata gane ina aka dosa 100% ba.
Na'am. Na'am. Haka.
A buɗe wannan zance yanzu zai iya kawo wani ƙalubalen a rayuwar Yarima.
To yanzu kai a buɗe wannan zance, dama ya lafiyar kura bare ta yi hauka.
Yanzu ne abin da nake so abu ɗaya ne.
Na'am.
Kun ga dai ni ne ƙaramin ku.
Ai yanzu batu ake na hankali.
Eh, a ina gaya muku ne.
Muna tare da kai.
Duk abin da za mu yi yau daga yau zuwa gobe jibi gata.
Na'am. Har aje gata wambai.
Mu ƙoƙari duk yanda za a yi musu tale wancan mutumin mu ba wanda ya gaji buzun nan. Sannan in ma za a gaya wa inna a gaya mata, kaga daga nan ina tashi duk wasu zuwa zan ƙara ƙarfafa tsaro, ba ban yadda da kowa ma ya je inda inna take ba.
Ina Wambai? Ina Wambai?
Ina jibi Juma'a.
Eh.
Wannan al'amari ne da yake buƙatar gaggautawa.
To
Ba na jin za a bari ya kai ko gobe ko jibi.
ni fa a yadda kuka san halina da ɗabi'ata da zafina, ni fa a yanzu daga nan in an tashi an yi tsini an ce in je in aiwatar, to kun fa san ni ba na jiran sai ta
A
A to
kwana.
duba jikin yaro a ga jikin Yarima yaya.
a da bakinka yanzu fa ka sa aka kira sarkin magani wanda shi da kansa ma ya ce yaro ya riga ya warware komai da komai ko?
To kai ba ka gan shi ba?
Na gan shi ido da ido.
Ya watsake.
Alhamdulillah.
Ai kai hankali na ya tashi da na ga wa'annan ka.
Kai! An yi farashin arziki faranka ya daɗe.
To alhamdulillah.
A wan baito yanzu abin da za a yi daga ƙarshe. Ita inna a matsayinta yadda take ba ta da cikakken lafiya ga tsufa. Kuma ka san tana ji da Khalil saboda ka san yawanci mutumin da yake kangararre iyaye sun fi kulawa ko da zai gyaru haka suke so. A mu barta da wannan batu, abin da za mu yanzu mu yanke shawara kamar yadda na faɗa jibi Juma'a a shawarce. A tara al'ummar birnin Dala gaba ɗayansu, a sauke wannan yaron a wannan ranar, a ɗora Yarima a matsayinsa na sarki, a yi mubaya'a in ya so in ma Wudilawan za ka koma ni in koma can ƙasar Dambazau ɗin mu kai ka koma Fani sau duk ma yadda za a yi.
To ba na tare ku ba. Ba ni duk ai duk ba na tare ku ba.
Na'am.
Me ma abin wahalarwa a ciki?
Gaskiya.
Sanda aka tashi aka je aka an yi shawara da mu, an nemi amincewa mu da yardan mu.
Bai ba. Ba a neman ba. Da mata ya haɗa kai. Da mata ya haɗa kai wallahi.
Saboda ai da aka tashi ko sanda aka je aka samu razdan, ai nuna ya fa an kafa ƙarfin shi za su wulla shi, za su halaka shi.
Na'am. Eh. To kaji ai.
To yanzu kana tunanin akwai wanda ya isa ma yanzu mu je mu tunkare shi?
Haba wani.
Dama fa wannan gada ya fa ba fa wai siya zai ba abin nan.
Ai Wambai, Wambai wannan al'amari ba wanda za a gayawa sai dai a ga an aiwatar da shi.
Kawai ni ta maganar Galadima, idan Allah ya kai mu ranar Juma'a, a yau yaushe ne?
Gaskiya ne.
Yau magana ake yau Alhamis.
Ai kamar jibi ne Juma'ar ko?
Yau Alhamis.
Au, gobe ne Juma'ar?
Ai ranka yadda an shiga rudu.
Gobe ne Juma'a.
Yau Alhamis.
Kai, na ruɗe, na ruɗe wambai, na
Ai aski ya zo gaban goshi.
Gobe ne Juma'a.
ruɗe.
Kuma yanzu Allah ya taimake yanzu ko da a wannan ne in ka tsaya ka auna.
Cikin dare a yi shela, cikin daren nan to a yi shela.
Ai sai dai yanzu inda dama gari yayi duhu.
Tun da dai yanzu gari ya fara duhu.
Gari yayi duhu. Kawai ina ga ana idar da sallar isha'i. Tun a masallaci masaka a nemo san kira kawai a fara zagayawa.
To a tura a kira san kira a gaya masa ranar Juma'a gobe idan Allah kai mu, mace da namiji rijiluwan nasa isa giran da kabiran kowa izo bakin masallacin Juma'a ana neman ba ma a fada ba.
Eh kawai. Goben Allah ya kai mu. Muna neman sa. To fa ina jaddada muku.
Eh.
Zan je in ƙara ƙarfafa tsaro a Wudilawa.
Haka. Mm.
Kar ma wani saƙo ya tashi a iya a daga fara jin hela.
Mm.
A ce an kai wa inna saƙo.
Mu yi wa Annabi salati.
Sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
A rufe da sirrin Fatiha.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Ha, Allah ya samu da. Ai ina gaya ma gobe zaman wazifa da ƙarfin gwiwa.
Ni ba zan ma yi bacci ba yau.
Ai da ƙarfin gwiwa zaman wazifa.
Kuwa jama'a, kuwa jama'a, ana gayyata kowa da kowa, manya, yara, tsofaffi, mata, zaurawa da ƙananan yara da hallara. Galadima ya umarce ni da sanar da kowa da kowa ya zo, ba a ɗauke kowa ba.
Ba inda za mu je.
Ka ji fa maganar da ake.
Ba inda, ani ba zan je ba.
Sanarwar ma fa haka.
Ka je, ai ban je wani. Ai ba zan je ba, ai ba inda zan je. Ba za mu je da wannan abun ba. Ina.
Wannan ihu ya ishe ni, murya ba daɗi, abu har cikin ƙashina. Kullun kira, kullun kira, to ba mu zuwa.
Eh kuwa jama'a, eh kuwa jama'a, kowa da kowa, babba da yaro, ya gaya wanda ya ji, ya gaya wanda bai ci ba, ana gayyata kowa da kowa a nan gurin, ana kiran shi ma.
Ni ba inda zan je, ni wannan mutum kullum sai ya zo yana wata yau kuwa, ba inda za mu je. Ni dai ba inda zan je, ba inda. Ka ba
Za a je ba.
Gaba kiraye kiraye ka.
Ba ruwanmu da wata yakuwa.
Ba ruwanmu da wata Ba inda za mu je.
Alhaji, ba ruwanmu da wata yakuwa. Muna nan, ba inda za mu je.
Ai wancan karan ma ba mu je ba.
Kiraye kiraye ne yawa.
Haba.
Ba inda za mu je.
An ta kiraye kirayen kenan. Kullum a kira mu a ce ba inda za mu je.
Wannan wata yakuwa a gari. Ka gani ba, ka ga tafiya ta ma, ni ba zan je ba. Ka ga
Kai, kai, mu je.
Ka ga tafiya ta.
Allah wani abin. To a ranka daɗe mai girma Galadima.
Na'am.
Garin nan fa ya rikici. Kana jin yadda mutanen nan suke ihu ba sa yi ba sa yi. An ce wannan kiran kai kai shi aka samu wannan gangami fa.
A ina madaki.
Na'am, ranka daɗe.
Wannan ba wai ba ne.
Haka.
Mu muka sa a yi. Kai da kanka ka riga ka san cewa da iyayenmu da kakanninmu babu waɗanda suka yi mana tarbiyyar zalunci.
Da gaske.
Babu waɗanda suka yi mana tarbiyyar mu ha'inci wani ko mu cuci wani ko mu danne masa haƙƙi.
Wannan haka yake.
Yaya za a yi jinin mu tsatsan mu ya zama abu kuma ya kasance azzalimi, ha'ini da kuma karya doka? Nan fa cewa aka idan ya ga mace tana da kyau ma in ta kawo ƙarar mijinta sai ya raba auren shi ya aure ta. Kuma ma daki shiru na yi saboda kai ma kana da hannu a cikin wannan al'amari, amma abin da isa ba zan yi maka magana haka garan gatsai ba saboda a baya na lura kamar fin ƙarfin ka akai saboda raini ne ba ka so.
Kayya kayya.
Akwai hannunka.
Yaushe za mu sa hannu a wannan abu?
Mun yi magana Mun yi maganan nan da Wambai, mun yi maganan nan da Makama akan wannan al'amari, amma sai na ce su yi shiru su rufa saboda kai ma kana cikin dattawa.
Galadima.
Liman na tura Wambai iji isa same shi irin abin da ka ji na gaya ma shi, to ka rufa kanka asiri da kanka. Wa'annan mutane da kaga mun tattaro su ba wai zancen su balla kyauran masarautar gidan Dala ba, in za su samu masarautar gidan Dala wuta, to wannan yaron sai ya bar wannan mulkin an dora wannan wanda i cancanta. Kuma ka ji wani labarin daga baya kai ma abin da baka sani ba.
Amma wannan abu ina ganin Allah ya taimake ka, ai mantawa kai.
Da me?
Mu muna cikin waɗanda suka yaƙi wannan tafiyar.
Ni ina gari ne?
Ai ko da baka gari ya kamata ka samu labari. Kuma wannan abu ko da baka gari zaka samu labari.
Na'am.
Sannan wannan abu da ake shi zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki.
A ina ma daki?
Wato ranka daɗe.
Ina ma daki?
Ranka daɗe.
Lokacin da na bar garin nan na tafi kai marigayi Turaki a magani, akwai wanda ya aika min jakada a cikin ku?
Babu.
Lokacin da aka gayyato sarauniya Bilkisu zamanin marigayi sarki Ukasha ta ce za ta shigo garin nan da bagarawa suka tare, baka cikin waɗanda suka ce a je a yaƙe su a domin kar mu ji kunya?
Ina ciki.
To dan me yanzu zaka sa hannunka a cikin inda za a ringa zalunta talakawa, ana ƙwace musu gonaki, ana ƙwace musu mataye, nan so kake garin ya tarwatse kenan?
Ranka daɗe, da alama an baka wannan abin a baibai.
To
amma lalle kam ni na yaƙi wannan abin don ba a san raina ya zama ba. Kuma har yanzu ba na goyon baya. Don haka A to ya zan yi?
ƙarfinka aka fi kenan. Shine he kan munafurci kanka da kanka.
Ai ba zan munafunci kaina ba, abu ne na Allah. Ai ka san idan abu Allah ya sallada shi ba wani dalili da zai sa ya kawo. Kuma ka san yanzu ranka daɗe da a ce mu bi bayan bagwarawa a ba su mulki, ai gara duk lalacewa
Naka ya zama shi ne.
Ka iya magana.
Ana yi da kai yafi ba a yi da kai.
A nan ka iya magana. Na san ba zai yiwu a bawa bayan mu sarauta su mulke mu ba. Kuma abin da baka sani ba ɗazu na so in gaya maka, amma dai bari in gaya maka. Yarima ya bayyana. Kuma ya zo da cikakkun shaidun da babu wanda isa ya ce ba shi bane. Don haka sarkin masarautar birnin Dala ya zo, kuma shi za a naɗa. Kowa ije shirya, in mutum bai yadda ba to da daraja annabi za mu kai shi mayanka. Kowa ya sai mun hallaka shi a garin nan. Na gaya ma gaskiya.
Dala ikon Allah, dala ikon Allah. Masarautar Dala muke nufi, ikon Allah ne a cikin gida.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. A Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen birni, Dala birnin iko, masarauta ce gun yan uwa, mulki ga iko, Dala sun ƙasaita, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barade tari, mai takobi da mashi,